Brother Ibrahim da sauran wato al'umma, kuna ta tutuma, kuna ta tutuma. Tun safiyan nan, Brother Ibrahim, ka fara tutuma, kai kuma kana tambaya wai za yi wani Quran mai festival, amma an kawo sunannakin malamai da aka ba su invitation, aka gayyace su zo wannan taron na Alkur'ani na Quran Festival, wanda aka ce wai ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Ikamatul mi, Brother Ibrahim?
Iqamatus Sunna.
Wa Iqamatus Sunna. Wasu suka kafa wannan abin wanda ake kiran shi Quran Festival. Sai ka ce suna wani malami ɗaya ya baka mamaki ba gani ba. Ya suna malami da ka faɗa, Brother Ibrahim?
To, Brother Fuad, wato shi Dr. Tauhid ko kuma mu ce Dr. Idris Abdulaziz, sunansa ba a gan shi a cikin wayanda aka gayyata wannan Quran Festival da ake ƙoƙarin yi din ba. Ya ba wa mutane mamaki sosai, har ni ma ga rashin ganin sunansa wato a cikin wannan jerin wanda za su tafi ita wannan shirya gagarumin wato hidima na sunna.
Kuna sallah, Brother Ibrahim, ya salam, kaga dariya maka san da yi tun kafin sallama.
To ai ban san me yasa ka dariya.
Dariya da zai yi. Wato, ya salam. Ina gaida dukan ku, ina ce muku salamu alaikum. Brother Ibrahim, wannan abin da ka faɗa ya ban dariya. Ka ce wannan babba zama ne babba na sunna. Shi yasa da ba ku gan sunan Dr. Tauhidi ciki ba, sai ba ku mamaki, kuna ga kamar me yasa, ko ba haka ba ne?
Da wannan haka yake, gaskiya ne.
To ni kuma ban san abin da yasa ba, amma ina da idea. Kaga wani tambaya na nan kuna yi ma kanku, akwai amsa, amma ba ku kwanta da hankalinku. Kuka yi tambaya na ku zauna, ku process, kun gane me yasa. Ka lura da maganan nan?
Eh?
In kuka yi tambaya, ku kuma zauna ko da wani minti ɗaya biyu, ku yi ma kanku wannan tambayan nan. Sai ka duba kai wani amsa zaka ba kanka. To ni da kai wannan tambayan ban san komi game da wannan abin ba, amma zan baka amsa, kuma amsan shine ko kai da kanka dole ne ka yarda da wannan amsa, dole ne, kuma dole ka yarda da shi. Na farko, wannan taron da ka ce an yi wani mai Quran Festival, ka ce babban taro ne na sunna, in ji ka faɗi wannan abin nan.
Na.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba organize wani taro da ake kiran Quran Festival? Ya taba yin? Yaushe ne? Shi da wa suka organize? Wa manzo Allah ya gayyata? Su waye gayyace su zo wannan zaman na wannan taron nan? Na farko kenan, don ka ce wai babban zama ne na sunna. Ba mu ansa, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, da farko abin da zan ce shine shi dai wannan taro da za a yi, wato taro ne wanda idan ka duba abun da ya haɗa taro ɗin shine Alƙur'ani. Shi kuma Alƙur'ani wato shi yana kira ne ga dukkan wato ɓangarori. Wato kowane ɓangarori sun yadda ba wani firka na addinin Musulunci wanda bai yadda da Alƙur'ani ba. To kaga yanzu a Najeriya muna fuskantar matsaloli na bambance-bambancen ra'ayoyi da yawa. To wannan taro da za a yi wato da shi Alƙur'ani zai iya kawo haɗin kai ga su wato ɓangarori na addinin Musulunci a Najeriya, wanda dukkanmu ba sai mun faɗa ba, za ka ga a cikin tafiya ma na ita ƙungiyar Izala, za ga akwai ɓangarorin Jos, akwai Kaduna, duka suna da saɓanin ra'ayi. Hakan ka zo ɗariƙa, za ga akwai ɓangarori da yawa suna da saɓanin ra'ayi. Haka idan ka tafi a su ɓangaren salaf da sauran ɓangaren wanda ma ba sa danganta kansu da ƙungiya kamar su da Tauhid. To ka gani shi wannan taro idan aka yi shi ya ƙunshi kowa inda yana karanta Ƙur'ani kuma mahaddacin Ƙur'ani. To za a yi wannan taro ne domin a samo shi bakin zare, kamar yadda shi shugaban ƙungiya na Izala Bala Lau Wato ya faɗi wato wannan taro da za a yi. To ganin cewan tambayan da ka mun na shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan organize ɗin, a'a, ba zan ce ma direct bai organize ba. To amma kuma idan aka duba shi Alƙur'ani, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana wani taro na Alƙur'ani ba.
Yi haƙuri.
Na.
Ka ce manzan Allah bai taba shirya wani taron da ake kiran shi Quran wato festival ba. Manzan Allah bai taba yi ba ka ce.
Na.
Ka yarda kamar kai ka faɗa haka nan?
Eh, haka ne, haka ni na faɗa.
To manzan Allah bai taba yi ba, ta kaka kuma ka ce wannan zaman nan babban sunna ne. Cikin magana ka faɗi. Gashi nan kuma ka ce manzo Allah bai taba yi ba, amma sai ka ce wannan nan kuma babban sunna ne. Akwai wani abin da ake zuwa da shi da manzo Allah bai yi ba, bai san da shi ba, da yake zama babban sunna? Ba mu amsa kuma ka kawo inda manzo Allah ya ce akwai wannan abin nan.
Na'am. To, da to Fuad, idan ka duba tun farkon magana, mu ɗauko ainihin magana ɗin a ita, wato menene ya kawo wannan magana na festival ɗin?
Ba tambayar da na maka kenan ba, wuya kuɗi.
Shine menene?
Ba tambayar da na maka kenan ba. Domin nan kai wanda kuke sauraron Mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Ni ke magana, kuma gonar Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Ba shiga gonan shi an sa takalmin ƙarfe. Ina kawo ka, kai ka faɗi da bakinka, ka ce wannan taron da za a yi na Quran Festival babban sunna ne. She ka amince ka ce ka fada. Tun da ka kira wannan abin nan babban sunna ne, she na tambaye ka, ka kawo inda manzo Allah ya yi, she ka ce bai taba yi ba. To she na ce akwai abin da manzo Allah bai taba yi ba, bai san da shi ba, da kai za ka zo ka shirya ka yi kuma ka ce wai sunnan manzo Allah ne? In akwai, she ka gwada inda manzo Allah ya ce haka na yiwa. Ba ka zo ka bani tarihin wanga zaman da za yi ba, muna so mu karu ne da hujjoji. Kawo.
Na. To, Brother Fuad, tambaya amsanka daga farko shine menene sunna? Sunna shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ko kuma abin da aka aikata a gabansa, wato bai hana ba, aka aikata. To duka suna kasancewa sunna. To karatun Alkur'ani ne za a yi. Karatun Alkur'ani, fiyayyen halitta, akwai hadisi, ban gama ba, Brother Fuad.
Gama.
Wato rayuwansa gaba ɗaya, an tambayi na Aisha menene halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ce Alkur'ani. Kaga iya wannan na kama zan ce ma sunna ne, tunda Alkur'ani za a je karantawa, wato da je karanta ɗabi'u da abin da Annabi yake yi ne a rayuwarsa gaba ɗaya. Sai ɓangaren sahabbai, akwai manyan sahabbai wanda mun karanta labaransu da tarihinsu, wayanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sare musu karanta Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa su su karanta Alqur'ani, bai taɓa cewa su karanta Alqur'ani ba. To abinda za a je a yi a wannan shine karanta Alqur'ani. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa hani da karanta Alqur'ani ba.
Brother Ibrahim, kaka wasa da hankalin mutane, kaka wasa da hankalin mutane.
In na ce ma sunna, Ya zauna a sunna.
Kaka yi wasa da hankalin mutane. A'a.
Abinda za a je a yi a festival menene?
A'a, sama
Ɗin organize tara mutane ne shine laifin, ko kuma karanta Qur'ani shine laifi?
Ji, ji, ji. Qur'ani nan karantan shi Ubangiji ya ce a karanta. Ka gane ko? Ba manzan Allah Qur'ani fa. Qur'ani an sauko da shi ne mu musulmai mu yi ibada da shi. Ka fahimta? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da Qur'ani ya yi ibada da shi. Amma shin ya taba gayyatar mutane, ya sa wani rana ya ce a zuwa gamu za a yi Quran festival? She ka ce bai taba yi ba. Amma she ka ce wannan abin da za a yi daga Kano nan ko cikin arewacin Najeriya, ka ce babban sunna ne. Wannan magana da kake yin ga kana baka da evidence fa, domin gashi kana struggle ka nuna manzo Allah ya yi, kuma ka yarda kaman in manzo Allah bai yi abin ba, in ka ce wa babban sunnan shi ne, ka kawo magana. Sai dai yanzu kana so ka gwada kaman wato su Sheikh Bala Lau sun shiga cikin sunna, wato sunan shi Bid'atul hasana kenan, su ma suna aiki da wannan kenan. Domin inda ba ka nuna manzo Allah ya san da irin a organize wannan abin ko a ya yi ba, sai dai ka yarda kama abin da kake nan bid'a ne, amma sai ka zo ka yi gadama kuma ka ce bid'a ne kuma hasana. Wurin kuma akwai gadama, wasu sun ce akwai bid'a mai kyau, wasu wai ba bai da kyau. To su Sheikh Bala Lau, abin da ke ban mamaki ne, Sheikh Bala Lau shi yana cikin waɗanda suka ce bid'an duka bata ne, kuma duka kuma yana kai mutum ga wuta. To shi yasa wannan taron da aka yi, aka organize zuwa yin ga na Quran Festival na, ba ka nuna manzo Allah yi ko ya taba yi ko ya ce a yi. Sai yasa in ka ce ka yarda kamar bid'a duka bata ne kuma ya ja ka ga wuta, that means Sheikh Bala Lau ya contradict abin da yake, yana ya contradict wannan belief na kenan. Ya contradict. In dai bai contradict ba, ko organizers nan ba su contradict ba, then ya kamata su nuna manzan Allah ya yi, ya ci a yi. In ba su nuna ba, to sun shiga cikin inda su kuma suna yin bid'atul hasana kenan. Brother Ibrahim, wannan shine gaskiyar magana.
To, ni ma Brother Fuad, bari dan jefa maka tambaya a cikin maganan da kai.
Jefa musu.
A'a, ba kai zan jefa tambaya. Tambayan da zan jefa maka kuma shine a nan ba wai wani mai girma ba ne, Brother Fuad. Wato, a tsakanin wannan taro da ake ƙoƙarin organize ɗin na game da Quran Festival ɗin, shin wato taron ne laifi, taron da aka yi ne laifi, ko kuma sunan taron ne da aka kira Quran Festival ɗin ne laifi ɗin a ciki, kafin na ci gaba?
Ah, tambaya mai kyau. Karanta Qur'ani ba bidiya ba ne. Amma pointin nan shine in ka yarda kaman ma'anan bid'a shine abin da manzo Allah bai yi ba, bai ce a yi ba, ba yi ya shaida ya ce ba da stamp ba, she kai ka zo kana yi. Bi ma'ana ka yarda kama abin da kake yin nan bid'a ne, domin definition bid'a kace shine abin da manzo Allah bai yi ba, bai ce a yi ba, bai ga yayi an yi shiru ba. Ta Sheikh Bala Lau da organizers ne su sun yarda kaman ma'anan bid'an kenan. To in dai ka yarda da shi, she ka zo kai wani abu kuma, ko ka organize wani abu da manzo Allah bai san da shi ba, manzo Allah bai yi ba, bai ga an yi ya ce ya yi shiru ba, sai ka organize ka zo ka ce wai wato yana da kyau. To in aka ce maka bid'a ne, the only way za ka yi dabara sai ka ce ka da bid'a na ma bid'atul hasana. Amma in dai ba ka ce bid'atul hasana ba, ka ce sunna ne, to dole ka nuna kan manzo Allah ya yi, ya san da zama. Dole ne.
To, Brother Fuad, tambaya na gaba shine, shin
kafin mu ci gaba, Dr. Tauhidi, Dr. Tauhidi da kai ka san shi, ka san shi ido da ido. Shi yasa kaga Dr. Tauhidi Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, hasken shi nan yana da ƙarfi, kuma wasu suna gan hasken daga nisa. Kai ka san kana kagan hasken nan ido da ido. Tun da kake a Najeriya, an taba wani taro na bid'a ka gan Dr. Tauhidi wurin nan? Ba ni ɗaya, ni dai ban sani ba, in dai an taba yi ɗaya, ka gaya mini wani taron da aka yi.
To, ni ma Brother Fuad ban sani ba.
To in dai ba ina kawo ka, in dai ba taba yin taro ko da ɗaya na bid'a ka gan shi wurin ba, ya kuma za zo a yi wani abu kuma wanda manzo Allah bai san da shi ba, she ka gan ba ka ya ce shi ba, she kana tambaya kana mamaki, wai me yasa ba ku gan sunan shi ciki ba? Amma gashi nan ka ce tun da ka san shi ba invite shi abin bid'a, abin da aka organize na bid'a ka ce ba invite shi, ba ka ga yana zuwa wurin nan. To gashi yanzu ga Dr. Tauhidi kuma ka ce wai yana shige muku duhu, ba gan sunan shi ciki ba. Mutum kuma kai kuma ka yarda kamar shi abin da yake bid'a ne bai zuwa, ba ka ya ce shi.
To, Brother Fuad, magana na na gaba shine, yanzu idan aka je aka karanta Qur'ani a wannan taron, da a samu lada ko ba lada?
In ka karanta shi daidai, ka samu lada.
In an karanta taron, in dai aka je aka karanta Qur'ani a wannan wurin taron, da a samu lada?
A baka karanta Qur'ani ka samu laifi. Sam.
Ni ban yarda da wannan ba.
Yawwa. To ina dai za a samu lada. Yanzu duk wanda suka je wajen wannan taro suka karanta Qur'ani za su samu lada. To kaga Dr. Tauhidi, tunda a matsayin shi na shugaban yaɗa tauhidi, inda za a samu lada ya kamata ya je karanta Qur'ani a wurin.
Aba, bari gyara. Bari in gyara magana na.
Ai ka riga da ka faɗi magana. Ba wani gyara da za ka yi.
Zan gyara magana na.
Ka riga da ka gama magana.
Domin a'a, ya kamata in gyara magana na, domin na ce wasu sun samu lada, wasu ba su samu lada.
Masu sauraro sun ji.
Ka gane? Kamar Sheikh Bala Lau bai samun lada. Ka gane ko?
A'a.
A shi bai samun lada.
Dalilin me ba zai samu lada ba?
Domin ya tun ya yarda kaman bid'a duka kowanne inda manzo Allah bai san da shi ba, bai ce a yi ba, shi aka yi, wai yana jan mutum zuwa ga wuta. Shi ya yarda, belief shi kenan. Tun da ya yarda haka nan, sai ya je yi wani abu da kuma manzo Allah bai taba yi ba, bai ce a yi ba.
To, Brother Fad.
That means ba shakka bai samu lada kenan, domin ya san kamar abin da yake yin na manzo Allah bai san da shi ba, sai je yi. Amma inda kamar ya yarda kamar manzo Allah ya yi shi ka evidence, to wannan ya wanke kanshi. Amma tun da bai da evidence manzo Allah ya yi, kuma shi ba shi cikin yan bid'atul hasana, bai samun lada. Amma akwai wani da yake shi bai da fahimta abin, shi ya tafi da niyan kirki, ko wanda yake shi kuma yana kan bid'atul hasana. Ka gani, ya yarda da abin na sosai kaman bid'atul hasana akwai yanda. To me shi beliefs shi nan da abin da ya yarda da shi, inda tsakanin shi da Allah ne, ya samu lada. Amma Sheikh Bala Lau, shi wannan Quran festival da za a yi nan, in ka duba abin da kyau, in ya je wurin kowane ayan da sa bai karanta, bai samun lada, domin a wurin shi za shi yi bid'a ne. Ka gane ko? Ba lada.
Na. To Brother Fuad, kaman ka yi misali da Sheikh Bala Lau, to mu ɗauka ga abun mutane biyu dai shahararru, kamar shi Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi ma ya nuna cewa zai fita wannan taro, kalifan Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan, kuma wanda an san tafiyansa ɗariƙa ne. To kaga za mu iya cewa an samu kyakkyawan alaƙa na ɓangaren wato Izala da ɗariƙa, wanda wani abu zai haɗa su, wanda a sanin mu dai dukansu suna wato bid'antar da juna. Wato ɓangaren Izala suna kiran wayannan 'yan bid'a, ɓangaren ɗariƙa suna kiran ɓangaren Izala munkirai. To kaga Ƙur'ani kuma duk sun yarda da za su je wannan taro su haɗu su karanta Alƙur'ani kamar yadda shi wato Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa, ya ce su duk taro ne na Ƙur'ani ne suna nan a wurin. To yanzu shi wannan khalifa na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato ɓangaren Tijjaniya, Imamul Faida, Kadimul Faida, shi in ya je wurin yana da lada kenan, ko kuma shi ma duk tafiyansa na Bala Lau ɗin ne, abin da Bala Lau samu, Imam Bala Lau ya samu, shi ma zai samu a wurin wannan taro?
Tambayan kan yana da kyau sosai, na ji daɗin wannan tambaya. Na ji daɗin wannan tambaya, kuma wurin Fuadu Umar wannan tambaya paperweight ne, muna dokan shi mu kata kata shi mu jefa. Ba da bai nauyi ba ne. Na ji daɗin shi. Abin da ke shi halifan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ko cikin halifofin shi ko almajiri, in ya tafi ya depend ya yadda kamar wannan abin bid'a ne. Inda ya yadda kamar bid'a ne shi tafi, bai samun lada. Ka gane ko? Amma shi yana cikin fahimta na, shi yana cikin yan bid'atul hasana. Kaga gara shi da Sheikh Bala Lau kenan. Domin Sheikh Bala Lau shi ya yarda kama abin nan bid'a ne complete, kuma ya kai ka ga wuta, amma za shi. Kaga masalan kenan. Shi wanganga bai yarda kama abin na irin wannan abu hakan ga yana jan ka ga wuta ba. Nan na ce maka akwai contradiction. Wasu sun ce hypocrisy kenan. Ka fahimta ko? Abin da ka yarda kamar bid'a ne, bai da kyau, bai da mazauni, wannan abin nan ba yanda za a yi ka tafi da wannan belief nan in the name of wani kaje kai da wasu da kuke gaba kun sulhu.
Shi gaskiya ne.
In kana so sulhu tsakanin ka da dan wanka, bi shi gidan shi ko ya zo gidanka ko ku gamu masallaci. Ba shi an sa wani rana da za a. Brother Ibrahim, mu yi real. In mutum kana so abu ya maka sauƙi, doki position da yake kana da wani flexibility.
Ka gane ko? Akwai wani position da nan yana baka flexibility. In wani abu ya zo, shi ka zo da hujjan abin da ka yarda da shi, kaman ga dalilinka. Amma in dai kana yin wani abu ko ka shiga cikin abin da yake baka kai tun farko an san kaman abin ka ce laɓe da kyau, bidiya ne, babban bidiya ne, ka an san ka da wannan, shi ka zo kuma kana yin wannan abin nan, Brother Ibrahim, hypocrisy na wurin nan.
To amma Brother Fuad, ayan Alƙur'ani ta ce mana mu yi riko da igiyan Allah kar mu rarrabu. Shin yanzu duk wancan ɓangarori na game da bid'antarwa da sauransu, wannan igiyar Allah da za mu yi riko da ita kar a rarrabu, ba za a yi fatan alkhairi wa wannan shirya taro da ake yi kuma ganin cewa za a yi riko da wannan igiya ta Allah ɗin ba? A cire wannan bambance-bambance da wannan kiraye-kirayen bid'antarwa da aka yi ta faɗa. Idan yanzu sun gane wato gaskiya ne a game da da akwai kurakurai a cikin wato karantarwansu na bid'antar da abubuwa ɗin, suka zo za su gyara da wannan taro ɗin, Brother Fuad, ba za a musu kyakkyawan fahimta ba sai a zo a yi ta nuna su ga kan wancan aiki da suka yi na bid'antarwa.
Duk wanda kake sauraron mon Kibla FM a wannan lokacin ga, ku buɗe kunnuwanku ku ji magana. Ku buɗe kunnuwanku ku ji magana, Brother Ibrahim. Wa'annan malamai ko mutanen da suke neman sulhu, abin da ya gama su fada da yanwansu akan video ne da sauti suke yi. Duk lokacin da suka tashi ma junansu kage, shari da kasafi, kan video ne, social media ne, Facebook, TikTok, ka gan komi na yawo, WhatsApp. Inda sulhu ne kwana neman gyara ne, ai wannan wurin da su ya kamata su zauna inda suka yi abin da ya kawo rashin wangan, sai su gyara wurin nan, su karyata kansu, su ce abin da suka yi ba gaskiya ba ne, abin da suka fara kan dan wansu ba gaskiya ba ne. Wurin nan aikin yake. Amma inda zaka gamu da dan wanka, ku zo ku zauna, ku karanta Kur'ani, ku yi sallama na bebaye, sallama ma na bebaye za ya tashi kuma wuce shi a ce wai yana kawo haɗin kai. Yana da kyau inda za ka organizing shi da batun haɗin kai, sai ka cire batun cewa za a zo a yi zaman Kur'ani nan ciki, in dai ka yarda kaman kullu bid'a dalala ne. Amma in dai ka ce kaman akwai bid'atul hasana, to kai kuma kana da flexibility. Shi yasa na ce Sheikh Bala Lau zaman da zai ji na bai samun lada. Amma almajirin Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ya tafi yana da flexibility, domin shi ba fahimtan shi ne kamar kullu bid'a dalala ba. Ka gane, shi fahimtan shi ne akwai bid'atul hasana. To shi wanda ya yarda kamar duka bid'a bata ne, shi ya zo wannan zaman nan, me zai zo yi, me ya kawo shi wurin nan? Magana yake, Brother Ibrahim, hypocrisy kenan. Yi magana.
To Brother Fuad, tun da dai a yanzu a ɓangaren tafiya na maluma ɗin akwai wanda za su kamar wanda suka ɗauka ita akwai bidiya hasana ɗin za su iya samun lada kamar yadda ka faɗa. To su kamar ɓangaren wanda ba a gayyace su ba, ko kuma an san ko da an gayyace su ba za su zo ba, kamar su Dr. Tauhid ɗin. Su suna wani ɓangare ne? Shin in sun zo ɗin suna ɓangaren hasana ɗin ne, ko su ɗin dama sun ɗauki wannan taro ɗin ma su ma bidatin dalala ɗin ne?
Inda Dr. Tauhidi an ba shi wannan invitation sai ya tafi, da na ce maka shi kuma bai samun lada zuwan shi wurin nan. Shi yasa bai zuwa, shi yasa bai kai ka ce ba gayyatar shi wannan abin nan. Domin bai zuwa. Domin ya tafi yanzu ga shi kuma ya zama mishi dole ya zo ya ce kamar shi kuma ya yarda kama akwai bidatul hasana. Amma shi bai yarda da wannan ba. Shi yasa bai sa kanshi cikin wannan situation nan. Kai da ka yarda da wannan ka sa kanka cikin wannan situation nan, ana kallon ka ka zama hypocrite kenan. Dole ne ka kare kanka da hujja, don kai ka ce duka bid'a bata ne, kuma bid'a shine abin da manzo Allah bai yi ba, abin da bai san da shi ba, ba yi ya ce ya dace ya yi ba. She kai ka je kana yin wani abu da yake ya qualify zama bid'a, kuma kai ka ce ba bid'a mai kyau, me ya kai ka wannan Quran festival nan? Shi ne gaskiyar magana wo.
Brother Fuad, shi fa ilimi kogi ne. Ka san maluman nan kowa da yanayin baiwa da karatu da Allah Ubangiji ya bashi.
Mun buɗe phone line.
Kuma akwai wanda suke faɗan cewa dalilin da yasa ba a gayyaci Dr. Idris Abdulaziz shine wato shi yana da ɓangare ne, matsala ne da wato ƙungiyoyin nan Da kuma gwamnati. Ba wai ya ce wannan taro da za a yi bidi'a ba ne, a'a, shi matsalansa ne da wato da ake da yake da shi da gwamnati wanda Wanda bai
Ni ba yarda ba. No, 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 Brother Ibrahim, ni tsakani da Allah ban yarda kamar inda an gayyace shi ya ti ba. Ban yarda ba, domin kada kan ka ce abin da yake shi ya shiga cikin fahimtar shi da yake da shi game da bidi'an nan bai zuwa, ka ce tun asali bai zuwa, ya wanga za ka mishi ya tafi, bai zuwa wanga kuma ka gani in ya tafi ya zama dole ya zo amaye na batun kullu bid'a dalalan nan da ya yarda da shi nan. Shi yasa bai sa kan shi wurin na shi yasa na ce maka Sheikh Bala Lau, Sheikh Kabiru Gombe da wasu manya-manyan malamanmu da za su tafi wannan zaman nan ba su samun lada, amma wasu sun zo kuma su samu lada. Ga wani kira nan fa.
To. Okay.
Ga wani kira nan, Brother Ibrahim, maganar nake faɗi wannan magana ne na gaskiya, gaskiyar magana kenan. Ba kan da za ka yi ka buge wannan magana ga ba su samun lada. Ba su samun
lada kan, Brother Fuad, Allah ne yake ba da lada, kuma zuciya Allah yake dubawa.
A'a, Ubangiji bai son hypocrisy.
wato a ga da wani Zuciya ka je wannan taro ɗin. In ka je da taron karanta Qur'ani ne, Allah zai baka lada.
A'a, shi yasa na ga maka Shi yasa na ce maka man akwai wasu sun samu lada, amma wasu nan ba wato Sheikh Bala Lau ciki, ba Sheikh Kabir Gombe ciki, su ba su samun lada. Ga wani kiran nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam. Mrs. Fuad.
Na gajiya dan wa. Aga.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To, muna jin ka, ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Alhaji Sa'idu daga Bauchi.
To, muna jin ka. Ina ci wani abinci marmari ne.
Alhaji Sa'idu daga Bauchi.
Alhaji Sa'idu daga Bauchi, magana.
Na'am, na ji program ɗinku da kuke tattauna a kai.
Ba muna
Yawwa, amma ni tambayar da nake so in yi guda ɗaya ne zuwa biyu da ɗan ƙarin bayani. Dala, Mrs. Fuad, ina so a abokin tambayan ka, menene bidi'a ne kan?
Yana jin ka, Brother Ibrahim, yana maka tambaya menene bid'a.
Ba sai ba, yawwa, menene bidi'a?
Ni yake tambaya ne ko kai, Brother Fuad?
Kai yake tambaya.
A kai nake tambaya.
Zai gudu.
Na'am, bidi'a shine A fassara na gundarin bidi'a shine wato abinda ba addini bane, annabi bai ba, ba addini bane, shine bidi'a.
Na? Yawwa, to alhamdulillah, shine bidi'a. Da kuma abubuwan da ita ce yanzu ka karatun Alkur'ani, ai ba wanda zai ce mata bidi'a ce.
Sosai ma, ba bidi'a bane karatun Qur'ani.
Yawwa, to amma gurbin da za a yi, shin manzon Allah ya gudanar da irin wannan batun magana, abin da ake magana festival? Kayan shine abin koyin mu. Allah ne kuma ya ce wa in tudi'u ta'atadu, in mun bi shi mun shirya. In mun bi shi mun shirya, ba a ce fa in mun bi kowa mun shirya ba, shi kaɗai ne aka ce in mun bi shi mun shirya.
Gaskiya ne.
Kuma idan lalle cewa muna son manzon Allah, to hanyar da ya karantar mu yi aiki da shi, abin da aka yi a gabansa, abin da ya mana umarni da abin da ya yi, abin da ya kuma akwai kususiya na shi wanda kuma wannan ba ce mu yi amfani da shi ba. Amma abin da malamai suke faɗa, abin da manzon Allah ya ce ku je ku yi, ya fi abin da ya ma yi. Ni ba malami ba ne, amma ina bibiyan malamai da dama.
Ka bari Brother Ibrahim ya rikice, ba ka ya shiru ba. Bai da amsa.
Yawwa, fa zai dan Allah ina so a mun bayani akan batun maganan shi din akan bid'a.
Ya maka me? Ka ce maka me?
Eh?
Ya maka me? Ka ce Brother Ibrahim.
Aha, an gama ai, an ba shi ansa ai bidi'a.
Ya yi bayani, to, wai kai bayani, yi bayani.
Ibrahim, ba a bani amsa na bayani, wallahi har ga Allah fahimta nake so. Don har ga Allah manzo Allah shine abun koyi, ba malamai ba.
Yanzu broda daga Bauchi dan wa, shi bidi'a abinda na faɗa ba haka yake ba. Na ce ma bidi'a abinda addini wanda aka kirkira ba addini ba, ba annabi bai ba, ba shine bidi'a ba. Akwai wani abu bayan shi?
Yawwa, to kaga wannan festival din na fa kirkiran ta aka yi kenan. In dai ya shigo batun maganan addini to.
Oh, wani ana to shi off the line. Brother Abraham, Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mon Cable FM.
Brother Fuad, karatun Qur'ani ba bidiya ba ne.
Sheikh Bala Lau. A Sheikh Bala Lau, wannan karatu, wani Quran festival ne ya tafi, bai samun lada. Sheikh Kabiru Gombe bai samun lada. Na ce maka ya yarda kaman kullu biɗa duka bata ne. Duka wai bata ne kuma ya taka ga wuta. Abin da ka yarda da shi kuma shi kuma ya yarda kaman biɗa shine me? Shine abin da manzo Allah bai yi ba, bai ce a yi ba, bayan ya ga ya shaida ya ce ya dace ba, wai shine biɗa. To yanzu menene yasa za ka yarda kaman biɗa kenan, she ka je ka yi wani abu kuma da yake ya qualify cikin ya zama biɗa nan, amma kai guda gudan kuma ka kika yadda kamar akwai wani abin da ake kiran shi bid'atul hasana, kamar yadda wasu suka yarda da shi? To wanda su suka yarda kamar akwai bid'atul hasana nan, su sun fi ka hujjan zuwa wurin nan da kai ba ka yarda da wannan abin ma gashi ka zo. Sai sa na ce Sheikh Bala Lau ya taka kaya. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haji Fuad.
Na gajiya.
Wallahi, wala Fuad.
Dawa.
Tambaya na ne yana zuwa da kanki. Ladan da Sheikh Bala Lau za su samu nan ni kai maka so ko dai sulhun nan ni kai maka so, Malam Fuad?
Ah, lada da yi haƙuri bai samun lada. Wannan gaskiyan zance kenan. Sulhun nan kuma, sulhun nan, in dai yanzu in kai niyan kana son kai sulhu da dan wanka, amma sai ka ce ba za ka yi sulhun yau ba, ka sa mishi rana sai next month za ka je ka yi sulhu, ba ka tashi sulhu ba, ba ka ake sulhu ba. Sulhu ran da ka yi wannan tunanin sulhu na ranar nan dai mai shi na da rai, ka je ka ganshi ku sulhu na, domin gobe ya yi mutu. Ka gane ko? Sai ka sa rana ka ce next month ka je ka yi sulhu, ko one next year ka je ka yi sulhu da wani. Ba ka ke sulhu ba. Sulhu da ka tashi kana neman sulhu tsakanin ka da mai shi, in yana da rai ya kamata ka bi shi ko shi ya bi ka, ko ku gamu wato tsakanin kai da shi wuri wani neutral party. Amma ba yin shi ne kamar za a organize abin nan kamar da sunan wani addini ko wani abu. Na ka je gidan kamar yanzu haka ka je gidan wani babba, ka gane ko? Ka je gidan wani babba, sai a kira shi, sai ku zo. Ka gani?
Yasa yanzu ga sulhun nan, saboda ba ki kamar yasa kake nuna da ni aka ni ma nake gani o. Ni ma Saboda ba su invite ka ba, ko ba su zo su kira ka kamar za su yi sulhu nan ba.
Ai.
Shi problem
A'a, a'a, ba haka ba ne. Ba haka ba ne, dan uwa, ba haka ba ne. Abin nan da ke cikin kasan mu muna faɗin gaskiya, komin dacin magana muna fadiwa. Ka gane? Akwai wani na nan, shi yana da flexibility domin shi ya yarda akwai bid'atul hasana. Ka fahimta? In mai shi ne ya tafi wannan wurin nan, shi na da hujja ya ce kamar shi bai ce kowane bidiya bata ba ne kuma wuta ba ne. Amma kai da ka yarda kaman kowane bidiya bata ne kuma ya ja ka ga wuta, in ka zo wannan taron nan, ina hujjan ka yake yanzu? Kaga hypocrisy ne.
Wata kila yanzu sun gane kamar abubuwan da suka faɗi nan duka ba daidai ba ne yanzu a sulhu.
Oh.
Abubuwan da aka yi ba ba ne.
Yasa.
Yawwa, dan uwa.
Okay. Ah, na fahimce ka.
Ba bidi'a ba ne.
Na fahimce ka. Shi yasa yanzu bi ma'ana zai kana gudu kaman Sheikh Bala Lau su Sheikh Kabiru Gombe yanzu sun yarda kaman akwai bid'atul hasana kenan. Okay, inda haka nan ne. To kagan
Exactly. Yasa yanzu ba sai da invite wani ko an gaya ma wani before a zo a zauna yi sulhu. Kuma ba da forward ka ga sulhu. Ko ta wani anya za a zauna yi sulhu. Ko an faɗi shi a bayyane ko a ɓoye, in dai za a yi sulhu ne abin da zai kawo kwanciyar hankali ma jama'a al'umma musulunci duka. Ta kowane hanya, Brother Fuad, wallahi ni na dace a zauna a yi shi.
Yanzu zaman da za a yi nan, sulhun nan da za a yi nan, tsakanin wa da wa za a yi? Tsakanin wa da wa za a yi?
Brother Fuad, yanzu ko da yan sunna ne da yan shi'a ne.
A ni na ta, ai sulhu fa ana yin shi ne tsakanin mutane ne, su wa za a ja musu sulhu?
Yanzu za mu yi shi tsakanin tarika da sunna.
Da a zauna a bar zagin juna, a bar kafirta juna, a bar bid'antar da juna.
Malaman sunna Malaman sunna su kawo dalilansu, dalilan ma yanzu ma mun aje waɗannan gefe. Yanzu a dai sulhun dai a yi zaman lafiya, zaman lafiya muke so cikin addini.
A'a, ni ban ja da kai kan wannan batun sulhu na yana da kyau. Amma Sheikh Bala Lau bai samun lada.
Ladan nan ne kake ga kamar Ladan.
A ba lada, ba lada, bai samun lada. Sheikh Bala Lau bai samun lada zuwa wurin nan.
Yasa ni tun farko da na call, problem na ne ba ladan da za su samu nan ne.
Ai mana, abin da danwa, abin da ka danganta da addini, me kake expect ciki? Ba lada ba?
Eh.
To in ba lada cikin yamanan shi yanzu ga ba lada cikin abin nan. Amma wasu sun samu lada, amma shi Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabir Gombe ba su samu lada.
Yanzu Sheikh Bala Lau da Sheikh Bashir Gombe sun dace kaman abin yana da kyau a yi, ba bidiya ba ne.
A ba mu ji wannan ba, kai bakin ka muka ji. Ni tun da nike na san fahimtar su shine kowane bid'a bata ne.
Ka sanar koni spokesperson.
Eh, in dai sun sake position ne da na ce na change wannan tunanin, amma position sun nan a ni ban sa a ba cikin zuciya zaka sake ba. Malamin da kake fadiwa kake wazi, in ka change position kana fitowa da hujjar nan ne almajiran ka su ji.
Platform nan ne, ya je kan
Yeah, exactly. Ya zo janye.
Wannan platform no duniyar kowa ya ji.
Exactly.
Brother Fuad.
Eh mana, ba wani kunya ciki, ka wanke kanka ka fita hakkin mutane da hakkin Ubangiji.
Amma sun samu lada.
A ba wani lada wurin nan, nike kai dai ka ce na faɗi maka. Ba lada.
Brother Fuad, Brother Fuad, kai fa a wurinka kai kake ganin wannan taro bidiya, su a wurinsu ba bidiya ba ne.
Na'am.
To ka gani, su a gunsu ba bidiya za su yi ba. To ka gani, kai ne kake ganin taron a gunka bidiya, amma a wurinsu suna da hujjan da za su kare. Su a wurinsu ba bidiya ba ne.
Duba, ku bari mu yi adalci. Brother Ibrahim, ku bari mu yi adalci. Dukkansu gaba da ka san position su. Sun ce kowane bid'a bata ne kuma ya ja ka zuwa ga wuta. Kuma ma'anan bid'a a wurin Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe shine abin da manzo Allah bai taba yi ba, bai ce a yi ba. Ba gan shi kuma an yi ya shuru ya ce ya yi ba, a yi ba, a ci gaba da yi ba. Wai shine bid'a. To wannan abin da suka je suka kawo na Quran Festival, manzo Allah duka bai yi ba, bai taba yin ya ce ya dace ba, ya shiga cikin abin da ya nuna kaman bid'a ne according to fahimtar Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Bala Lau. To in dai sun samu wannan fahimtar da me zai kai su wuri wannan taron nan? Wanda yake shi ya ce bid'atul hasana shi daban ne, shi ban wannan gadama da shi domin shi ya yarda wai akwai bid'a mai kyau, amma sun nan su sun ce dukka bid'a wuta ne. Brother Ibrahim, ku bar mu faɗi gaskiya. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunanka dan wa, daga na ke kira?
Mr. Fuad. Sunana Bilyamin Ibrahim, ina kiranka daga Bauchi.
To Malam Binyamin, go ahead. Welcome to Kibla FM.
Na'am, Brother Ibrahim, barka da warhaka, barka da dare, barka da wannan program da muke yi. Mr.
Masha Allah, dan uwa.
Fuadu,
Na ma faɗa.
Mr. Fuadu, wato ni ma dai gaskiya ina fahimtan ka ne, ba fahimtan Brother Ibrahim ba. Amma Brother Ibrahim, ina so ina tambaya, me yasa akasari so da yawa idan wani abu ya fito, idan an zo an ɗauko ka da ka yi program, to akasari so da yawa ni a fahimta na sai kaman ko kai kaman bijirewa kake yi akan bin bibiyan abin. Abin da yasa ga na faɗa haka, mun san Qur'ani ya riga da ya ba mu guide, ya ce mana babban abin koyi a gare mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na ga kamar yadda Brother Fuad yake kan ma magana, na ga zaka fito kaɗa an kawai ka ce eh hakan ne, hakan ne, su wannan sun fito da shi kamar wani sabon abu ne. Yanzu bari in baka misali da kamar maulidi. Muna yara, lokacin mu muna yara, da farko farko yadda ake yi abu ne mai kyau. Da ga yaran suna karatu ne kawai, sai a masu addu'a, sai a ce an gode ma Allah. To amma yanzu an zo matsayin da kuma an bar karatun zalla, ana cakuɗo maza da mata, an zo ana kiɗa, ana yin wani abu. So Brother Fa a Ibrahim, baka ganin kamar yanzu wannan Quranic festival din, a kaddara in ma har wanda suka ce bid'a hasana ne, in aka ce haka, baka tunanin as time goes on ya zo fararren abu kuma zai zo a shigo wani abu a ciki? Baka tunanin inda a ce yana da fa'ida, aƙalla manzo Allah zai yi, ko kuma aƙalla zai ba da umarni a yi, ko kuma aƙalla sahabban shi za su yi? Baka tunanin idan muka yi kamar muna gwada mun fi sani? Duk na ji kamar akwai wani statement da kake faɗa, kake cewa karatun Qur'ani ba laifi ba ne. Amma Brother Ibrahim, ni na san kana da yaƙinin ka san Karatun Qur'ani ba laifi ba ne, amma ko inda ka karanta, in mutum ya karanta Qur'ani zai samu zunubi. Ni na da yakinin ka san da haka.
To na'am. Yawa dan uwa, ka gama tambayan ka, bari in dan baka amsa a fahimta. Kamar maganan ka na farko kake cewa ni kamar na ki mika wuya ko wannan ya abu ba, wannan fahimta nawa ne, kuma kana da irin fahimta naka a kai. Game da abin da kace na bid'a da sauransu, zai iya yiwuwa abin da yake bid'a a wuri na kai a wurinka ba bid'a ba ne. Misali, kaga akwai yan ɗariƙu suna maulidi da sauransu, a wurin yan izala suna yin bid'a. Yan izala suna yin musabakan karatun Alkur'ani, a wurin yan ɗariƙu suna yin bidi'a, amma su kuma sun ce ba bidi'a ba ne. Haka ana yin tafsirin Alkur'ani a masallatai a lokacin Ramadana na Ramadana. Annabi bai yi ba, ba wani sahabi da ya ja masa baki, amma mu muna yi, bidi'a ne. Amma majority mu muna yi a dukkan ɓangarorin. Ban san a wani ɓangare kake ba, ko ɓangaren salaf ko izala ko ɗariƙa, muna wannan bidiyoyin. To kaga idan ka ɗauka ka ce dukkan bidi'a ɓata ne, to kaga kowane ɓangare kake a cikin addinin nan akwai wato irin naka bid'an da kake yi ɗin. Kuma in ka aka nemi ka kawo hujja, za ka iya zuwa ka kare wato wannan hujja naka. To shi yasa idan mutum wato kaga yana yin nashi, yanzu Balalau da ya ce zai wannan taro na festival ɗin, ka tambaye shi, shi zai ce zai yana da hujjar da zai iya kare maka. Kai ne a wurinka yake bid'a, amma shi yana da nassinsa da zai iya baka dalilansa da zai kare wannan.
Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Kowa san position kowa. Za ka sa ma mutane toka ciki da su. Kowa ya san position wato Sheikh Balalau shine kowane bidiya bata ne kuma yana kankara wuta. Position shi kenan.
Kuma haka Balalau ya faɗa.
Ka gane?
Haka Balalau da Kabiru Gombe suka
Sai ka zo ka yi wani abu kuma da yake gashi ya shiga cikin bidiyon nan da abin da manzo Allah bai taba yi ba, bai san da zama ba, ba yi ya ce ya dace yi ba. Yanzu me ya kawo ka wuri na lada?
Misalin da ka bayar na tafsiri, Brother Ibrahim, tafsiri kaman Ahlus sunnan suna yi, izalan suna yi, dariƙan suna yi, shi kaga wannan kaman da a ce jamhur kenan, da a ce jamhur gaba ɗaya an tafi gaba ɗaya misali. Saboda duk inda ka je a duniya.
Eh to amma bid'a ne? Amma bid'a ne?
Ina zuwa.
Amma bid'a ce ita?
Brother Ibrahim, Brother Ibrahim, idan bayan manzon Allah, idan wani abu ya taso na addinin musulunci, an ce jamhur malamai za su zauna, idan suka yarda da abin gaba ɗaya, abin ya dawo kamar addini. To a ka duba karatun Qur'ani, tafsiri da ake a Qur'ani, kusan kowa duk duniya ba inda ba a yi. Duk duniya. Ko da mu ɗauke shi kamar jamhur kenan?
Za mu ɗauke shi jamhur.
To tun da shi da mu ɗauke shi jamhur, amma ka san akwai inda ba a yin maulidi?
Sosai ma?
To kaga to shi ba jamhur ba kenan misali. To wannan Quranic festival duk duniya kana ga a misali ana yi.
Yanzu musabakan Qur'ani da ake jamhur duka ya zama ba bid'a ba?
Brother Ibrahim.
A Brother Ibrahim, amsa wancan sai a dawo wannan.
Eh, alwuri ya zafi.
Na?
Kibla FM kenan kujera ya yi zafi.
Sai a dawo wannan.
Na Quran Festival ba jamhur ba ne, ba jamhur ba ne Quran Festival. Sabon abu ne.
Ya kuma sake kuma yanzu.
Brother Ibrahim, Brother Ibrahim, kana ji? Kaga musabakan Qur'ani, kaga irin mu. Har yanzu kamar ko Idris irin su akwai malamai wanda su kamar musabakan Qur'ani gaskiya ba za su shiga ciki ba. Ko da sun shiga a yanzu wallahi ba za su yi ba, amma kuma su ba za su so suka aibanta shi kaɗan ba, sakamakon hala ba su ga wani abu na illa da yake yi a ciki ba. Ban san ko
Yawwa, to shine dan uwa, shine dan uwa abin da nake
musabakan Qur'ani, ina zuwa. Ni irina ina da fahimtar musabakan Qur'ani, barin sa shi a ce ba, barin sa shi a ce ni ban bashi matsayi ba. Ka san me yasa ban bashi matsayi ba? Saboda ni ban san asalin shi ba, amma ni kuma ban ga aibun shi ba.
To a'a, kai ai ba hujja ba ne a addinin musulunci. Ka gane, ba da kai da mu kafa hujja ba, kai fa ka bani hujja kace mun abu in malam ka tsaya ka ji maganan ka dan uwa, tsaya bari in gyara maganan ka, ka dan saurare. Kace abu idan jamhur majoritin ana yi a duniya, ka bani misali da tafsiri kace a duniya majority ana yi. To shine na kawo ma misali da musabakan Qur'ani wanda a duniyar musulunci dai jamhur kowane ƙasa, both sunna, shi'a, ɗariƙa, ana musabakan Qur'ani. Kuma menene da bakinka yanzu kace kai a ɓangaren ka ma baka ajiye masa aƙida ba, kuma ana yi a duniyar musulunci.
To ka gani, kuma bid'a ne. Ka fahimta? Kuma ana yi ko ba yi musabaka? Ana yi a duniya. To kirkirarren abu ne. To yanzu wannan festival ɗin ma, yanzu idan duniya ta zo ta karɓe shi, ya zamto yanzu, let's say duniya ta karɓi Quran festival, ya tashi daga bid'a kenan.
Brother Ibrahim, dai kana so ka mun wayo dai a cikin tambayan. Abinda muke so ka gane, abin da nake so ka gane, ka yarda cewa Bala Lau da Kabiru Gombe sun yarda cewa bid'a ne?
Sun yarda kamar bid'a ne.
Ka yarda sun yarda?
Ni ba Na yadda karatuttukan su, na san suna ce kulli bid'a dalala, amma ni yanzu a wuri na ba zan iya cewa na san wannan abun bid'a ne a wurin su ba, tunda ban ji da bakin su sun bani hujjan su ba su da hujja ba.
Sun yarda bid'a ne.
In na ji ba su da hujja kan ta zama bid'a a wurin su.
To yanzu kai, a ce ni da kai kawai, kai mai matsayin
A'a, a'a, kanka tambaye shi wani danwa. To yanzu kai Brother Ibrahim, kai Brother Ibrahim, ka yarda kamar wannan abin da manzo Allah bai taba yi ba, ko ba haka ba?
Manzo Allah bai taɓa yi ba.
To ashe kan wannan kawai ka yarda kuma gaskiyar magana kenan. To kan shi kawai ma kana ka gane kaman su kuma sun yi bidiya, sun san kama haka magana yake. Kan fahimtan kama kada kana sun san wannan kama haka nan ne babu. Sai ta ka ce kila sun komo kan bid'atul hasana, wannan kuma ban taba jin su sun faɗi ba. Sai dai su fito su zo su faɗi.
Abinda Brother Fuad yake faɗa kenan.
Ka gani?
In sun yarda bid'a ne, amma bid'atul hasana.
To wani lokacin da sun shiga cikin wani sahu daban, amma sahun sun nan abin da suke yin da sahun yana so ma cin karo.
Sun ce ba bid'atul hasana din a misali.
To ka gani, shine matsalar nan.
Amma kuma sun shiga wannan shine maganan da Brother Fuad yake faɗa.
Shine sai sa tun ga zuwan
Yanzu dan uwa, dan uwa Kai barin ma tambaya, a wurinka akwai bid'a hasana a wurinka?
Ba lada, ba lada.
Ka san Brother Ibrahim, ka san ni almajiri ne.
A'a, tambaya ne, a wurinka akwai bid'a?
Ya baka adalcin tambayanka.
Akwai
adalci.
Nace ni almajiri ne.
A'a, dan uwa, a wurinka akwai bid'a hasana? Eh, a'a, ban sani ba.
Ya baka amsa, ya baka amsa.
Na yarda da kullu bid'atu dalala.
Na'am, babu bid'a hasana, babu wani bid'a mai kyau.
Amma in aka zo da hujjoji, ka saurara ka auna.
Broda Fuad, ba kai kana shiga kana yi abun nan, na jijjiga ka, ka tsaya a gefe.
To na sa gefe na.
Eh, Brother Ibrahim, yi shiru mana. Brother Ibrahim, kana ji?
Da kyau.
Salamu alaikum, Brother Ibrahim.
Ina jin ka, yi magana, ina ji.
Yawwa, na yadda kullu bid'atu dalala, amma akwai wani hadisin da yake ce halal a bayyane yake, haram a bayyane yake, akwai in between a tsakaninsu. Ka gane?
Na'am.
Wa kullu halal bayyana, kullu haram, kaman halal a bayyane yake. Assalamu alaikum.
Na'am.
Ina jin ka, yi magana dan uwa.
Kana ji na?
Ina jin. Da kyau, ina jin ka, ina ji.
Ka inna lillahi. Brother Ibrahim, kuna ji na?
Eh, muna jin ka.
Muna jin ka, muna jin ka dan uwa.
Eh, dan wa ba san me yasa ba, amma ya yi sa ga wani kira nan.
Muna jin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, sunan ka dan wa?
Sunana Zayani Isa daga Kebbi State, Aliero Local Government.
To welcome to Qibla FM, dan wa, duniya na sauraron ka.
To, na ji bayanin da Malam Ibrahim ke yi. To, bayanin da Malam Ibrahim ke yi ma, ɓannan da ma shi ke ƙoƙarin yanzu ya kawo ta ma ta su Bala Lau yawa. Saboda yana ƙoƙarin ya nuna cewa kamar bai fahimci menene ake nufi da concept na bid'a a cikin addini ba. Don wane na bid'a, shi yana ɗaukar ta a matsayin ba bid'a yake ba, ni da dalilai na na fahimci bid'a, wai in ce in ƙyale shi ci gaba da haka nan kuskure ne. Yanzu Kiristoci na ɗaukar Annabi Isa Allah ne, shi kenan sai a ƙyale su su je a haka nan? Ba haka nan ba ne. Wannan musabaƙa da kaga ana yi, ni ahlus sunna nake, musulmi mabiyin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar magabatan farko. Ni ban taɓa goyon bayan musabaƙa ba. Yadda ban son mauludi haka ba na son sa, saboda ni na san duk wani malami da zai zo duniya, yadda za ka iya kare kawo hujja a Ƙur'ani da hadisi na maulidi, haka ba za ka iya kawo na'a ba. Sai dai kila ƙoƙarin bayar da wata fatawa haka.
Amma Malam Ibrahim, zuwa ga magana da kake yi yanzu, ni zan tambaye ka, menene asalin abin da ake ce ma bid'a fi dini, ta addini? Shi nake son ku haɗa min. Sannan ina son ka bambance min sunna ƙauliya, fi'iliya da sunna taqririya. Ni tambayoyi na biyu kenan, su nake so in ka ansa su, daga nan mutane su karan kansu za su fahimci menene ina za su aza Quranic festival ɗin nan da an ka kawo wanga yanzu. Ni shi ne tambaya ta.
Mun gode maka. Brother Ibrahim, wannan tambayan ga baka ka amsa, baka yi, amma yi ƙoƙari.
A'a, ai abin da zan ce masa kawai shine idan ya ji amsa da na ba wa na farko, wato ya ji menene bid'a. Wato bid'a abu kirkirarre wanda annabi bai yi ba, wanda aka kirkiro shi a cikin addini, shine tarifin bid'a kawai a taƙaice. Wannan kuma zai je samu maluma, su ne za su je su masa sauran bayani a game da abubuwan da ya tambaya na game da bid'a.
Ya je samu maluma ko?
Yawa. Ye, mun je mun yi magana, ya je samu maluma su karasa masa bayani, amma wannan shine magana na bidiya. Kuma ka kamar maganan da yake cewa shi yana cikin Ahlus sunna bai
yadda. Dan wanda ya kira daga Bauchi da ya ce shi ba malami ba ne, ka ki yadda ka ce yi bayani, amma kai kana cewa kai ba malami ba ne, a ja tambayi maluma.
Kaga ni abin da nace masa, nace ya ce a'a, Brother Fuad, in ka ji abin da nace masa, nace masa ya ce eh, a'a, bai sani ba. Ai ansa ne. Yanzu nace ban sani ba, ai ansa ne. Maluma da yawa ke tambayan yanzu kace baka sani ba, ai ansa ne. To amma shi abin da ya ce min, in ka koma ka ji abin da ya ce, ya ce shi a matsayinsa na ƙaramin ɗalibi zai je tambayi malumansa. Zai iya ce bai sani ba kawai, he a wuce wurin. To ka gani bai faɗa ba, shine wahalar da kansa.
Salamu alaikum.
Yes. Ni abin da na sani na faɗa, abin da ban sani ba kuma zan ce ma ban sani ba.
Da suna, daga nake kira?
Mr. Fuad, suna na Abdullahi daga Bauchi.
Don wa Malam Abdullahi, duniya na sauraron kon Kibla FM.
Masha Allah. Ina maka fata da addu'an alkhairi, Allah ya saka gama da duniya lafiya.
Kai kuma haka, mun gode, amin.
Wannan gudunmuwar da kake bayarwa wajen ganin mu bambance ƙarya da gaskiya, muna maka addu'a Allah ya sa sakamakon ka ya zama gidan aljanna.
Kai kuma haka, amin ya
Da mu da kai baki ɗaya.
Amin.
Bro da Fuad tare da shi Broda Ibrahim, ina muku fatan alkhairi.
Thank you.
Yawa, kan maganar festival ɗin nan ne nake da ɗan tambaya guda biyu. Tambaya na farko shine, shin ban san ko shi bako ko yana da masaniya cewar shi ɗan gidan Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, Alhaji Shehu, kaman cikin maganarsa ya ce za su je su tara mahaddata makaranta Alkur'ani don su yi alfahari ma duniya cewa su nuna musu Najeriya akwai mahaddata da yawa. Ban san ko ya kiyaye wannan kalmar cikin maganarsa ba.
Na'am, na'am, haka, na ji, na ji.
Ka kiyaye wannan magana? To, shin amma yana da kyau ya zama ƙololuwa, ƙololuwa kamar sa a addinin Musulunci, ya zama har Alƙur'ani ta zama masa abin alfahari na nuna ma duniya. Ana yin karatu ne don Allah, kuma ana neman sakayya a wajen Allah ne. Baya jin tsoron ranar lahira a je tambaya a ce cewar yanzu wannan taron da kuka yi kun yi waye dai? Su ce, ya Allah, mun yi domin ka ne. Sai ce, a'a, ai da ku da makarantan gaba ɗaya kun yi ne don duniya ta shaida kuna da makaranta mahaddata Ƙur'ani 60,000 a Najeriya. To ai kun yi dama don duniya su shaida ne, to duniya sun shaida, don haka ku je ladan ku yana gare su. Da bakin sa ya faɗa, ban san ko ka kiyaye wannan wajen ba.
Eh, na ji wannan dan uwa. To, zan iya ce wani abu?
To kuma yayi daidai a A matsayinsa. Na bismillah.
Na'am, to dan uwa, ni abin da na fahimta game da cewa ai alfahari da shi, ai dan uwa, ina ga wannan ba wai kaman wani abun da za mu mai da shi kaman wani abun a maimaita ba ne ma. Tunda dan uwa na san kana da labari, ka kaji a tarihin da ake bayarwa a ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da wato yawan mutanensa, al'ummansa. Ni ina ganin din ya faɗi irin wannan abu na cewa za a nuna mahaddata masu tarin yawa, ba wai yana nufin ya fito a yi alfahari da nuna isa Na wai karatu ba ne. Malam Shehu an san shi mahaddaci ne, ya fi shekara 30 da haddan Ƙur'ani, kai gidansu ƙannansa da jikokinsa ma duka suna da shi. Babu wani alfaharin da zai zo ni a tunani na a game da Alƙur'ani. Ni ina ga wannan maganan da yin ba wai na alfahari da kake faɗa ba ne. Shi dai ya faɗa ne saboda a nuna wa duniya cewa Najeriya akwai wanda suka hidimtu ma Alƙur'ani kuma suka iya karanta Alƙur'ani ne.
Yauwa, to a nan yanzu idan ba mu nuna musu, idan ba mu nuna ma duniya muna da mahaddata ba, yanzu duniya kana tsammanin ba za mu samu lada ba?
A sosai ma, lada kan ai ko ba a nuna ba akwai lada, dan uwa.
Ke ta in ba yi a zaman ma ba an samu ladan.
Yauwa, to kenan yana nuni da cewar ɓoyewa da yi don Allah ya fi lada akan alfaharin.
A inda sosai ma, sosai ɓoyewa ya fi alfahari. Alfahari ai ba abu ne mai kyau ba, inda alfahari ne.
Yanzu a tarihi daga aihuwar mu zuwa yau ai ba ta festival na Ƙur'ani ba.
A ba taɓa
Haka ne ko?
Ba taɓa yi ba.
A an taɓa yi, an taɓa yin wasu wurare dai, amma ba wurin manzo Allah ba.
Yawwa, a wajen manzo Allah an taɓa yi a wasu wajaje, amma a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, bayan sama su Umar, su Abubakar radiyallahu anhu da duka sauransu, ba su yi wani abu dan festival ba a addinin musulunci. Haka ne? Ba su yi ba, kayan ba su yi ba ko? Yawwa, alhamdulillah.
Danwa danwa, ka ji ma Brother Ibrahim ciwo, don Allah yi mishi sassauci. Yi haƙuri. Ka ji
Mr. Fadu, ai kai Mr. Fadu mai tambaya ma in ya zo da gaya na zo da yanzu kai wa jarar da ni.
A ka zo ba ka zo gaya ba gaskiya. Shi yasa ka bar ma Brother Ibrahim tausayi ke ban, shi yasa nake baka haƙuri ka mishi sassauci.
Eh, ai maimaita abu yake, brother.
Akwai ai babu yanzu tambaya na biyu da Mr. Fuadu yake tambayan ka cewa Sheikh Abdullahi Bala Lau ya yadda cewar kulli bid'atin dalala wa kulli dalalatin finnar, haka ne ko? Ya yadda duk wata bid'a bata ce, haka ne ko?
Ya yadda.
Kuma hasali ma har kiran kansa ake yi shugaban Izala na Afirka ko ma na duniya baki ɗaya. To yanzu shi har ya zama wani mai shar'antawa ne a musulunci, saboda na ga wasu malaman Izala sun fito suna ba shi kariya. Abin da muke so mu fahimta, har ya zama mai shar'antawa ne a musulunci da abin da za a iya ba da lada ko kuma akasinsa. Shi malamin sunna kullum yana kyamatan abin da bai da hujja. Yanzu yau inda ya ce a yi sallan azahar raka'a huɗu ne, kana ga ko wannan ce sai ku can da ya taso.
Yanzu dan uwa, kafin ka sauka, shin laifin Bala Lau a cikin wannan magana da ya yi, shin taron ne laifi ko kuma festival ɗin da aka ce a cikin Ƙur'anin shine laifi? Wanne ne laifi a ciki?
Ni a fahimta na, kaga yanzu ana gasan karatun Ƙur'ani ko? To ni yadda na haifa na ciki na ma sai da aka shirya aka sa ranar da za ta fi gasan karatun Ƙur'anin na hana ta, na kira ta na ce, "Fatima, na saki a makaranta ne don ki karatu don Allah ya baki lada, ba dan ki alfahari da shi ba." Ka fahimce ni? To a matsayin shi, a matsayinsa na musulmi wanda yake kiran kansa shugaban Ahlus Sunna, yake ganin ma wanda bai zo ya bi ƙarƙashin sa ma kamar ma baya sunnan. Shine abin ya dawo mana bambara kwai, dan in ya kuskura aka yi wannan festival din har abada bai isa ya sake zuwa ya ce dan abin da ya hana maulidi shi da hana Qur'ani festival.
Kuma wannan festival
Yanzu dan uwa, ni dai amsa na, dan uwa, baka bani ansa ba. Festival din shine ya zama laifin kenan? In aka cire festival din ya zama to ba laifi ba?
Laifi ne, tunda ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, laifi ne. Ka duba minista na Abuja da suka je gabansa neman airport, stadium da za su yi, kasan me ya gaya musu? Kalman da ya faɗa musu ya ce shi Ya ce Ƙur'anin ne za a yi masa festival.
A'a, ban sani ba.
Mun lose wannan kiran nan. Brother Ibrahim, wannan festival da za a yi na Qur'anin na.
Ni na ce festival ɗin ne yake damun ku, to mun cire festival ɗin, da mu yi taron karatun Ƙur'ani.
Ba wannan zan tambaye ka ba.
Ba shi ba ne. Wannan Festival na bayan karance-karance an ci nama, an sha lemu, ko za a zai karatu ka ta gida ne?
Menene?
Ya za a yi shi?
To wannan kuma gaskiya ban san yanayin ci, amma dai ni dai na san da a karanta Qur'ani, ban san da a ci abinci ko ba za a ci abinci ba.
Taliya ba ci?
Kasa abin da na sani shi zafat, ban sani ba, Brother Fuad, la adri.
Ah, da ka zaman na dai yayi wani haka haka ba zuwa da taliya. Wannan zama haka.
Ban sani ba, Brother Fuad.
Eh?
Ni dai na san da a karanta Qur'ani.
An karanta Qur'ani. Ta ga wani kira kuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sunan ka, danwa, daga nake kira?
Mr. Fadu.
Na danwa.
Sunana Naziru daga nan garin Dr. Tauhidi.
Masha Allah. Eh, muna maka fata alkhairi.
To, na ji dan uwan tattaunawanka.
Na'am.
Yana cewa wai wannan zama da da a yi na mahaddata.
Na'am.
Wai zama ne da za a yi na sulhu. A fahimci juna, a daina bid'antarwa da kafirtarwa. To, in muka ɗauki wannan maganan sa, bara a ce masa sulhu ba, dai a ce maja. Sabila da in bayan da za a yi mutum ya yi abin bid'a kuma a ce a yi sulhu a daina kiransa ɗan bid'a. Mutum ya yi abu na kafirci a ce a daina kafirtarwa, kuma gashi ya yi abu na kafirci. To wannan abu ya dai a kira shi da maja. To kuma a tafiya na sunna ba a yadda da maja ba. Kuma akwai maganarsa na biyu da yake cewa wai, yake cewa
Gaya gaya.
Hello?
Ka zo gaya. Gaya gaya. Ka zo gaya. Ka sake kira. Gaba ya zo gaya. Ya zo gaya.
Ya zo da niyan ya kawo min attack, sai Allah Ubangiji ya kama shi. Ya Allah ya sa.
Kai! Ne ya za ta Kai, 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 kai.
Ya zo empty.
Kai.
To kaga bai ji magana da kyau ba. Ni ba inda na ce wannan taro da za a yi taro ne na wato sulhu ko haɗa kai. Na ce da yiwuwar in suka yi taron su yafe wa juna, amma ba ainihin abin da ya sa za a yi taron ba kenan. Wani ɗan uwa bari dai zai sake ji ya sake dawowa.
Brother Ibrahim. Kaga ka ce muhimmancin zaman sulhu ko?
Zama, na ce zama dai kan kawo haɗin kai a tsakanin musulmai, kuma kaga shi an ce ku yi riko da igiya ɗaya, ku yi riko da shi igiyan Allah wa
ta simu. Za a ji a yi sulhu ne aka ka faɗi.
A'a, ban ce za, ni dai na ce za a je a karanta Qur'ani, kuma in aka karanta Qur'ani za a samu solution a Alƙur'ani.
Ya ba sulhu yanzu kun fita batun sulhun nan ciki kenan.
A dama ba a ce za a je zaman sulhu ba ai. Quran festival za a yi. Ita festival din shine yake damun ku, to an cire festival din. Za mu iya kawo sulhu mu sa a wurin, amma ba mu sa sulhun ba.
Ya sunan shi?
Yanzu?
Eh.
Za a je a yi karatun Qur'ani. Yes.
Yaushe za a yi?
Karatun Qur'ani. To za a yi shi, za a sanar muku da lokaci, in kuma mun kawo muku invitation sai ku karɓa.
Manzo Allah Ba ni wanda ya taba manzo Allah.
Tunda mun cire festival din. Manzo Allah bai yi karatun Qur'ani ba?
In na ce ka bani lokacin da manzo Allah ya shirya invitation kuma ce rana kaza zo zai zo su yi wani festival na Qur'ani. Lokaci ɗaya.
Brother Fuad, ya kamata ku dinga Kar ku dinga haɗa abubuwa.
A'a, lokaci ɗaya kawai.
Kar ku dinga haɗa abubuwa.
Babu kenan.
In kuka faɗaɗa abun fa.
Kaga abin da ya sa Dr. Tauhidi bai karɓan gayyata in aka kira shi wurare, bai yawan karɓan, kagan ko bai karɓa domin in ya tambaye ka yanzu.
Ni na san Dr. Tauhid. In an cire festival, Dr. Tauhid zai iya karɓar invitation. An cire wannan festival din. Dr. Tauhid ai abu ne ni na son karatun Qur'ani.
Ana yadda yana son Qur'ani sosai, amma in dai ka sa wannan abin na kamar da shi occasion, ya tambaye ka dole ina ka gano wannan abin nan.
Shi fa sai ka gwada mishi manzo Allah, asalin abin ƙofar manzo Allah fa, in ba ka Dr. Tauhidi bai karɓa. Shi ne matsalan nau. Shi yasa wani lokaci kuma kai da kanka ka ce wai aka nan ne, amma sai kuma kana mamaki wai ba gayyatar shi wannan abin. Ka kuma ka san yana tambaya, ka gwada mishi abin nan, ka kawo linkin har ƙofar manzon Allah. In ka nuna wannan lokacin, to ya karɓi, ya afiya wurin nan ne. Kai shi ma ne zai zama na farko da zai zo zana wurin nan. Amma ba ka nuna ba, in ka ce kai ka kirkiro, ka shirya abinka, kada shi kun samu matsala. Domin shi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda duk duniya an san shi da lakabin shi, kada kanka ka sani, ka san lakabin shi Dr. Tauhidi. So shi bai karɓan abin da bai da hujja, ije bai karɓa, bai karɓa, ka gane ko?
Amma dai ni ina shan mamaki wannan magana da kai.
A domin Sai na ce maka kaman kana ji.
Mamakin nan. Ina shan mamaki. Mamakin.
Tsakani na da Allah Azza wa Jal, inda Dr. Tauhidi ya tashi ya ce za shi wurin nan, da irin maganan da na faɗi kan Sheikh Bala Lau, da irin tambayan da za mu mishi kenan. Domin kowa san position Dr. Tauhidi shine mai kowane bidiya bata ne, kuma ya ja ka ga wuta, ka zuwa ga wuta. Ya yarda da wani abin nan. Shi yasa kakan shi bai sami kanshi ya tafi wannan Quran festival ba. Amma su Sheikh Bala Lau kuma su kuma sun yarda da wannan, amma sai suka tafi, suka yi za su je wannan abin nan. Shi yasa su suka samu wato push back wurin al'umma, ka gane ko? Amma shi bai samu wannan push back.
Ai ni Brother Fuad, abin da ya ban mamaki da kace mun a taron wai akwai wanda za su samu lada, akwai wanda ba za su samu lada ba ne. Shine na ce to taro ɗaya a ware wasu a ba su lada, wasu kuma ba za a ba su lada ba. Ni shine abin har yanzu yake ban mamaki.
Eh, domin wani na nan kamar Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe, zuwansu da za su tafi wurin an kira shi munafuci. Ka gane ko? An kira shi munafuci. Eh, an kira shi munafunci domin kai ka yadda kaman abin bid'a ne, she ka kuma zo ka yi wannan abin nan, an kira zuwanka wurin nan munafuci kenan.
Munafunci.
Amma shi wancan shi ya ce maka akwai bid'atul hasana, shi bai zo yi munafuci ba, ya zo da wannan fahimtar shi na wurin nan. Shi yasa ka gan shi wurin bai baka mamaki, amma wancan ya baka mamaki. Ka gane? Ya baka mamaki dole. Yadda abin yake kenan, ba wani abin boye-boye ba ne, karara ne, karara ne. Shi yasa na ce maka kaman su Sheikh Kabiru Gombe, Sheikh Bala Lau, wannan Quran festival suka zo wurin nan ba su samun lada, domin appearance su wurin nan munafici ne.
Shi fa Allah yana duba zuciya ne, Allah yana duba zuciya. Idan zuciyansu da za su zo wurin ya zamto mai kyau, Brother Fuad, ka bar maganan baki, shi zuciya ne.
Da wannan Abu ne da yake sun ba da pronouncement, an fahimci position su, kuma yana nan clear.
Shi ne abin da za a duba a musu.
Inda mai shi bai ba da wani pronouncement ba, shi ya je ya yi, an ce ba taba sani position shi ba. Amma yau in ka tambayi Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe kamar kullu bid'a dalalan na, sun yarda da shi, sun ce maka eh. In kuma ka tambaye su kamar wanga Quran festival manzo Allah ya taba yi, ya taba organize, sun ce maka bai taba yi ba. Ta wannan lokacin nan ka gan kaman hypocrisy ya fito kenan. Komin girman ka, komin kai wane ne, in ka yi magana biyu, in ka shiga cikin wannan situation, dole in za ba abin action ka na wani suna, an ce ka yi munafurci, ka yi munafurci. Ka gane ko? Shi ne factin nan. Shi yasa kare bari wani ya maka wani wuya, wani nauyi nauyi, wani abu ne da yake direct ne. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Dan waya.
Barka da yau.
Barka ka dai.
Kana magana da Mustapha Umar dan Sokoto, mazauni Ghana, Accra.
To dan uwa, welcome to Kibla FM. Bismillah.
Masha Allah. A fahimta na a wannan program ɗin da ake ciki shine wannan festival Quran da ake so a yi na wannan malaman namu na addinin musulunci da suke so su yi. Nawa fahimtar shine su da kansu sun san wannan abin bid'a ne.
To kuma in har za su je su aikata, to sun ƙaryatar da kansu fa. Kuma wannan abin zai kasance ƙalubale gare su, ƙalubale gare su. Abu na biyu mutane akan hakan kuma, shi wanda ya fara ciro maganar har ya bari Najeriya ta girgizu game da abubuwan shine Ɗan Bello. Ya yi wata magana cewa wannan abin da ake son a aikata suna wani shiri ne. Wannan shi Tinubun yana wani tsare-tsare ne na yaudara a zaɓen da zai zo 2027.
Muna ji.
Za a ce to wannan in dai har ba a yarda da abin da zaɓen da suka yi gaskiya ba ne, to ga wani evidence da za a nuna maga duniya, ba wai Najeriya ba, duniya, cewa lallai Tinubu shi ya win. To shi yasa Ɗan Bello ke cewa mutane su farka. 'Yan Izala sun karɓo kwangila ta haɗa kawo kan mahaddata Ƙur'ani da kuma malamai waɗanda masu sha bamban. To wai ma shin wai ƙungiyar Izala in har ta yarda da kanta, menene take haɗa kanta da wasu 'yan ɗariƙu ko su ƙungiyoyi waɗanda sun sha bamban a aƙida har za a aiwatar da wannan abin, in har sun yarda da kansu? Kuma kuka ce kullu bid'atin dalala.
Kullu.
Dukkanin bid'a bata ce. To me yasa kuke ƙoƙarin haɗa kanku da kuma waɗanda kun sha saɓani da su? Ka fahimta ai?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Masha Allah. To don haka mu na fahimta ma kenan, mu muna ganin a ƙasa, bayan wai kasancewa ma bid'a, a ƙasa akwai wani shiri da ake yi a cutar da al'umma Najeriya. Sabida wannan shirin ba don Allah aka ƙaga shi ba. Wannan shirin ba don Allah aka ƙaga shi ba, an ƙaga shi ne da manufa. Manufan da nake faɗi ma shi Ɗan Bello da ya zo ya gane, ita ce manufar.
Oh, wannan
To, amma ɗan uwa, kafin ya sauka, Brother Fuad, ina da tambayan da nake so na masa.
Sake kira, ya sake.
To bari mu maka tambayan, Brother Fuad. Ya zan ma tambayan a madadin shi.
Ni bai magana ba fa. Kai ka ce sai
Ai da ka amsa tambayan nan. Shin Brother Fuad, da na ji kai ma ka maimaita tambayan kulli bid'atin dalalan nan, ka faɗa ya fi so 100. Brother Fuad, kulli bid'atin dalalan nan kan aya ne ko hadisi ne?
Me kake so ka fahimci nan?
A'a, hujjan da na ji ka tsayu a game da ka ce Bala Lau yana ya yadda da cewa kulli bid'atin dalala, kulli dalala finnar, shine nace wannan aya ne ko hadisi ne?
Magana annabi Sai sa magana Allah ne.
Yawa, a hadis, yawa, to hadisi ne kenan.
Eh, kuma magana Allah ne.
Na'am, to Brother Fuad, idan hadisi ya zo da ya haɗu da aya, wanne yake ɗauka?
A ce na ce maka magana manzala magana Allah ne, ce sa bari ƙoƙari ka ce wai za ka hada magana manzala da na Allah. Abu ɗaya ne, magana manzala na Allah da shi abin da Allah ya faɗi shi yake faɗiwa. Na'am.
Na'am, na ba ma amma idan aka kawo ga hadisi ga aya, a hukunci wanne ake ɗauka?
Shi yasa nake ce kaka wahalar da kanka, kai kaka zo ka kana sa kanka kana zufa. Magana manzon Allah yayi magana, kaka ce ko ka je ka doko wani aya domin ka zo ka ce a zaɓe na manzon Allah ko da Allah. Man na manzon Allah nan shine magana Allah nan, shi dai kai baka fahimce ba, shi fahimtar da kai. Shi yasa bari wannan ƙoƙari, na san da zaka aje shi gefe wannan maganar nan. Manzon Allah yayi magana, kaka je kai na kamar yanzu aka zo ka kawo gana na Allah, gana na manzo Allah. Ya mu a ba mu yi wannan abin musulunci. In manzo Allah ya faɗi magana shi kenan.
To shi magana ai shi hadisi aya, Allah ya alƙawari zai kare alƙur'ani, ba wanda zai gurɓata ta, shi babu kokonto akwai. Amma a hadisi akwai hadisin da akan ce da ifi ne, wannan sahihi. To kaga ayan Allah ne kuma ta ce ku yi riko da igiyan Allah kar ku rarraba. To kaga idan wannan taro da za a yi ya kasance rarraba za a yi, to duk Bala Lau ya ajiye hadisi na game da wannan kulli bid'a ya tafi aya, to ina ga bai kamata a tuhume shi ba, Brother Fuad.
To ai karaji shi yasa Shi yasa wannan Quran Festival mafarki ne wato Sheikh Bala Lau ya yi Aka ce mishi je organize.
Da kyau.
Ko dai ya abin ya na ka samu wannan idea nan? Don kaga kamata ya answer. Domin wurin manzo Allah dai mun leka, manzo Allah bai ce a yi ba. Manzo Allah bai taba yi ba. Ba taba yin ya shaida ya ce ya yi dace ba. Yasa yanzu ya kamata shi yanzu ina ya fito da wanga idea ga? Kasan abin yana da ban mamaki, don sha'anin musulunci dai an codifying shi. Ka gane ko? An gama.
Sosai ma.
Ke sa In wani abu ya zo daga baya hakan nan, gaskiya yana shige ma musulmai duhu.
An gama.
Kamar wanga abin ga da aka su Sheikh Bala Lau suka kawo ga, wani abu ne da yake strange. Strange. Ka gani, yasa ya kamata yanzu ga Sheikh Bala Lau, ni dai gaskiya dai, kaga yanzu ga in Sheikh Bala Lau ya tafi wannan Quran festival, da shi da wanda ya je kallon ƙwallo duka ba su da lada wo. Ka fahimce ni?
A wurin ka ko?
A ba su da lada. Shi Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabir Gombe in suka tafi wannan taro, da su da wanda ya je kallon ƙwallo, su biyun dukansu ba su da lada.
Hujja to, Brother Fuad, ina so in ji hujja.
Hujja shine shi Sheikh Bala Lau da kanshi ya ce wannan abin bid'a ne, shi ya zo kuma ya zauna wurin. Ina lada cikin yin bid'a da ka ce bid'a ne kuma wanda ke kai mutum ga wuta? Sai ka zo ka zauna. Wani shi ya ce maka baka samun lada, a shi ya san bai samun lada. Shi yasa wani situation ne da yake ban samani ya process ba. Inda ya process ne ya gane kaman fact nan kenan. Haka kuma wanda ya je duban kallon ƙwallo, shi kuma ya zo ya zauna dai ne yana yi. Ka gane, ya san ƙwallo ba ibada ba ne, amma ya zo ya zauna wurin nan. Ka gane, amma wasu sun zo Quran festival na shi su samu lada. Cikin wanda za su samu ladan nan, ba Bala Lau ciki, ba Kabir Gombe ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Shine gaskiyar magana. Ita na ce maka wai kamar wanda ya je duba kallo, yana kallon ƙwallo da wanda ya je wurin nan. Na yi specific, ba duka wanda za su je wurin taron ba. Shi yasa nake emphasize maka kan Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabir Gombe, zuwansu Quran festival na ba su samun lada. Ba su samun lada. Wannan dai kaka damu, na gan na ce ba su samun ladan nan, ce jikinka na rawa, kana gan kamar, eh, kaga.
To ai Brother Fuad, shi aka ce al-muslimu akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, kaga kuma shi hidima in mutum yayi zaka so ya samu lada. Tunda shi an ce dai musulmi dan uwanka ne, a dole ka masa fata na alkhairi.
Wanda zan yi
Kuma fata, lada abu ne na alkhairi.
Wanda zan yi fata ya samu lada shine wanda shi bai yarda kamar abin nan bid'a ba ne kuma yana jan mutum ga wuta ba. Ka gane ko? Wanda bai yarda da wannan ba, to shi ban yance maka bai samun lada. Amma wanda ya yarda kamar abin nan bid'a ne kuma bata ne yana jan ka ga wuta, in ka tafi wurin nan baka samun lada, kamar yadda wanda ya je yana kallon ƙwallo bai samun lada. Shi ne kawai, ba wani wanga ba ne. Yasa Manchester na buga ƙwallo ranar nan, su da wani, ya sunan shi, ya sunan wani irin
Wani kamar Arsenal ko Juventus.
To ka gan ka zauna gidan kai kallo wannan ƙwallon nan, shi Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe suka tafi wannan festival nan, kai da su duka ladan ku sifili ne. Ladan ku sifili ne. Shi ne.
Yanzu dai, to bari in da ci wani abu, amma na yi shiru.
Ba abin da zaka ka faɗi. Kuma sai dai su zo su ce kamar sun yarda kamar akwai bid'atun hasana, bid'a mai kyau. In suka faɗi wannan, To kaga
Okay. Yanzu sun yadda, in sun yadda akwai bid'a mai kyau, za su iya samun lada?
Za su samu lada based on in dai sun yarda ba da na munafici ba, sun yarda kamar gaskiya ne tsakaninsu da Azza wa Jal. Wannan ban yance sun samu ko ba su samu. Ka gane ko? Amma in dai ka doki ɓangare ɗaya ka ce kaman a'a, kazan ga bai da kyau kuma ya ja ka ga wuta, aka zo aka ga kuma ga ka ka zo wannan bid'an nan, kai ka zo munafurci kenan. An kira ka munafuki. Kana munafurtan kan, munafurci ne karara.
To yanzu, Brother Fuad, me zai hana a kai kira ga su su gyara, wato cewa na kullu bid'a, su cire kullu bid'an, su dawo da nuna cewa akwai bid'a mai kyau a cikin fatawoyinsu?
Shi ne abin da ya kamata Sheikh Wato Bala Lau ya da Sheikh Kabir Gombe, shi ya kamata su yarda da wannan abin nan. In suka yarda kaman su kuma sun dawo sun shiga cikin bid'atul hasana, to wannan maganganun ga da nace ba su samu ladan nan duka na janye, na janye. Amma in ba haka ba, ba zan janye ba. Ina sai kan bakana. Fact ne. Shi yasa wani na kaga shi na duban wanda ya yi wannan munafurcin nan, shi na gan kaman, hey, wanga ya yi munafurci. Ko kai ne wa, in kai munafurci ne, kai munafurci. Shi yasa abin da Sheikh Bala Lau jeje ya sa kanshi cikin nan munafurci ne, based on belief shi da position shi. Abin ya zama munafurci, kuma munafurci kuma akbar, babba, ko mu ce munafurci kuma babba, babban munafurci ne, ba karama abu ba ne. Abin da ya sa munafurci ke zama abu babba shine ka yi shi around addini. Ka fahimta ko? Shi ke bar abin ya zama abu babba. Ka yi shi around addini, shi ya zama abu babba. Shi yasa ya kamata yanzu ga inda sun change position kan wannan abin, then it's different ball game. Kagan sauran nan da ka ce mun kamar za su za yi kaza, almajirin Sheikh Dahiru Bauchi, kaga na ce maka bai samu lada don wannan ban sani ba. Ban sani ba, domin kuma abin da yasa nake ce na shuru kan shi, shi beliefin shi ne kama akwai bid'atul hasana, gara shi da ku da Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabir Gombe sun ce duka bata ne kuma wuta ne. Shi yasa almajirin da zai je wurin nan da shi ya yarda kama ko bid'atul hasana, shi zuwan shi wurin nan ya fi ma'ana, ya fi zuwan Kabir Gombe da
To amma Burda Fuad, ya za a iya gane cewa wannan abun ɓata ne? Maluman da ake gayyata ba za su iya zuwa wurin domin su yi wa'azi a wurin ba, sun ce ba za su zo ba. To kaga masu yin abun nan za su ci gaba da yi kenan, kaga za su dawwama akan wannan ɓata ɗin. Kuma akwai hadisi da aya da suke maganan cewa ku sanar da koda da aya ɗaya ne. Su sun san abin da ake yin ɓata ne, kuma kaga sun ce ba za su je ba. To su masu yin ya zama wannan babu soyayya da yan'uwantaka na musulunci kenan, Brother Fuad.
Munafurci ne, munafurci ne. Ba ga wani kiran nan, munafurci ne. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Broda Fuad, ina gajiya?
Lafiya kalau, ya sunan ka dan wa, daga nake kira?
Sunana Muhammad daga Nigeria, Kaduna.
To Malam Muhammad, bismillah, muna ji.
Na ji wani bayani da baƙonka ya fara yi dangane da hadisi da aya da yake so kamar ya raba abubuwan. Wanda kuma ai bai kamata ya ce ai aya kaza ta ce kaza, hadisi kaza ya ce kaza ba, yana so ya kawo contradiction ne ko menene, wanda kuma babu wannan. Eh?
Muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Muna ji.
Na'am, tambaya ne dan uwa.
So kaga wannan Gaskiya ba. Eh.
Yawa, na ce dan uwa, in ka ji abin da na ce shine shi Brother Fuad da kuma sauran su Bala Lau din duka suna ce kulli bid'an dalala wa kulli dalalan finnar. Shine na tambayi dan uwa, ko kuma yanzu bari in zo ma tambayan, shin wannan aya ne ko hadisi ne wannan kulli bid'atin da ake kafa hujja da shi din?
A wannan maganar manzon Allah ne.
Ba maganan Allah kenan.
Yawa, hadisi kenan ko?
Hadisi ne wanda ake cewa kullu bid'atin dalala, hadisi ne ba aya ba ne.
Na'am, to shine nace yanzu kuma akwai a'a.
Ka kawo tasimu bi hablillahi jami'an ne wala tafarraqu.
Yawwa, to shine nace yanzu idan wanda ya ajiye ya ɗauki bid'a ya je ya yi bid'a don ya ɗabbaka wannan ayan, sai na yi bid'a don in ɗabbaka in je in haɗa kan musulmai. Shine nace ya hukuncin shi yake?
To yanzu zuwa yin Quranic festival shine zai haɗa kan musulmi?
A'a, dan uwa, ba ina ma magana da Quranic festival bane, ina ma magana da biɗa kawai. Ka ɗauki bid'o'in duk da muke yi kawai, ba na tsaya ma akan Quranic festival ba, akan biɗa kaɗan kawai.
Kamar na ga kai kana kare ra'ayin Quranic festival ne.
To ni ba akan shi nake magana ba, ina magana ne akan biɗa kawai. Akan biɗa na ce maka idan zan yi biɗa don in je in haɗa kan musulmai in ɗabbaka wannan ayan, shin biɗa na yaya take, yaya yake?
Ai ba sai ka yi biɗa ba kafin ka haɗa kan mutane. Ita biɗa kawai ɓata ce.
A'a.
Tunda annabi ya ce biɗa ɓata ce, a nisance ta, sai da ya ce ku nisance ta saboda biɗa ɓata ce, kuma ƙarshenta tana kai mutum zuwa ga wuta ne. To kaga ba wacce
Shi kuma da shi kuma tsaya, shi kuma aya da ta ce ku yi riko da igiyan Allah kar ku rarraba, shi kuma wannan fa?
To ai wannan kuma aƙidun da suka rarraban kuma da manufofin da yasa suka rarraba shi za ka duba ai. Mu ahlus sunna ai kullum muna kira ne a haɗu, ba wai muna kira a rarrabu ba ne. Amma akwai aƙidun da ƙungiyoyin da suka rarraban da manufofinsu, su za ka bincika ka ga menene yasa suka rarraba.
To shi to yanzu dan uwa shine na ce ma da yin biɗa, tsaya. Ni fa har yanzu baka ban amsa na ba, da yin biɗa da rarrabuwa a musulunci wanne yafi muni?
Da yin biɗa da rarrabuwa a musulunci
Ya depend me zai ya depend me zai ƙara rarrabuwa.
Eh.
Da yin biɗa da rarrabuwa wanne yafi muni? Biɗa ta fi muni.
Eh, wanne yafi me dalilin ka?
Ni a fahimta na biɗa ta
Ba fahimtan ka ba. Ba fahimtan ka ba, malam, kar ka kawo mana fahimtan ka. Kai ka gaya mana cewa maganan malamai ko aya ko hadisi, ba fahimtan ka ba.
Ina tare da mai kira. Maganar shi na make sense.
Ai fahimta na ita ce fahimtar manzon Allah, saboda shi ne yayi hani akan biɗa.
Kakani.
Shi ne yayi hani akan biɗa.
Amma tsakanin kai da dan wanka a wato kilishi na ya kawo ku samu rarrabuwa, cin kilishi, nama, abinci, wani abin duniyanci ya raba.
Yanzu dan uwa, bar ma magana. Yanzu tsakanin izalan Jos kawai da izalan Kaduna, ai duk izala ne. Me suna haɗe ko sun haɗu ko sun rabu? Suna haɗe ko suna rabe?
Izalan Kaduna da izala ta Jos a rarrabe Ɓangare biyu ne ai.
Suna haɗe ko suna rabe? Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
A rabe suke.
Masha Allah.
Eh.
Good. Tsakanin izalan Gombe da tsakanin izalan Kaduna da izalan Jos.
Amma ni Bane.
Ah, na sani ai, na sani, na sani, na sani, na sani, a na sani.
Ni ba ɗan izala bane, ka fara sani. Yawwa.
Tsakanin izalan Jos da izalan Kaduna akwai bidiyoyin da wannan na yi wannan baya yi? Akwai kuma bidiyon da suka haɗu gaba ɗaya suna yi?
Gaskiya akwai abubuwan da izalan Kaduna suke yi daban, akwai kuma wasu abubuwan da izalan Jos suke yi daban. Amma izalan Kaduna sun ɗan fi.
Akwai abin da suka haɗu kuma kai?
To gaskiya ba zan ce ga abin da suka haɗu ba, saboda ni ba na cikin ƙungiyar su, ban san menene manufofinsu ba, amma na fi kallon izalar Kaduna sun ɗan fi kusa da sunna akan izalar Jos.
Ai, Eh to, amma ya kai ka gane cewa sun rabu akan abu baka ciki, amma baka iya gane suna haɗa kan wani abu?
A na san sun rabu saboda na yi bincike kuma ina bibiyar karatuttukansu da abubuwan da yake faruwa a baya. Na san ba a haɗe suke ba.
Babu, eh, na fahimci ba su haɗa tafiya, amma akwai abin da suke na addini, akwai abin da suke na addini wanda duka ɓangarorin suna yi.
Tabbas ba a haɗe suke ba. Gaskiya ni ban sani ba. Ba zan ce ga wani abu wanda yake haɗa su suke yi na addini.
Dukansu ba sa yin Ah, ba wai sai suna yi tare ba, nufi na kowa a ɓangaren shi yana yi.
A'a, ni ba zan ce ma
Kowa a ɓangaren shi yana yin wannan abu.
A wannan kowa yana yi, ai ba ce ɓangaren izala da ta Jos da ta Kaduna ba, har ɓangarorin wasu aƙidu su ma duk suna irin abubuwa na addini sannan.
Yawwa. To malam dan uwa, tsakani da Allah, abin da ya raba izalan Jos da izalan Kaduna, shin kana ga biɗa ne ya raba su suka rabu biyu?
Na?
Bid'a ne kake ga ya raba Izala biyu? Yin bid'a ne yasa suka rabu biyu?
A'a, ba bid'a ba ce ta raba su, son zuciyarsu ne ya raba su.
Masha Allah. To masha Allah. Masha Allah.
Abin da ya raba su ba addini ba ne ya raba su. Son zuciyarsu ne ya raba su.
To masha To ka gani, abun da ake so na rashin rabuwan kenan, kar a rabu. Kai ka ce ba bid'a ba ne, bid'o'i kowanne suna yi, amma kowa na yin nashi, ba rabu ba, sai son zuciya. To wannan son zuciyan ne ake ƙoƙari a ɗinki a tsakanin musulmai. Inda da a cire son zuciyan, ɗariƙan Izalan kowanne ya ajiye son zuciyansa a riƙe Ƙur'ani, ba mai musun Ƙur'ani, kowa ya yarda da Ƙur'ani, za a iya zama lokaci da.
Kana ji na, ɗan uwa? Kana ji na?
Ina jin ka, ina jin ka, ɗan uwa.
Muke cewa wannan Qur'ani festival da za a yi bid'a ne, bai da asali gaskiya. Kuma duk wani alamu da zai nuna cewa siyasa ta shigo ciki ya riga ya nuna. Wannan Qur'ani festival ɗin nan da ake so a yi, dan abu ne da ba a taɓa yin shi ba a tarihi. Sai kuma lokaci ɗaya aka zo aka ce za a yi shi. Kuma sai ga source ya zo mai ƙarfi ya yi bayani a kan ga manufar abin da ya sa ake so a yi. Kuma wannan da ya kawo wannan bayanin muna kyautata mai zato yana kawo mana rahotanni masu inganci. Kuma da ya zo ya faɗi wannan abin, kuma sai aka zo aka samu malaman Izala suna tallar wannan abin za a yi shi. To kaga mu dole za mu gasgata inda muke samun wannan rahoto mai inganci.
Na ji wai Sheikh, ya sunan shi, Abdallah Gadon Kaya, wai shi kuma ya tafi wurin wannan taron nan. Shi kuma ya tafi bai samun lada. Na gane ko? Kana ji ko, Brother Ibrahim? Sheikh Abdallah Gadon Kaya shi kuma ya tafi wannan
Ok, shi ma baya cikin wanda za su samu lada.
Kuma bai samun lada. Ya sunan wancan malamin kuma? Ba ni dai suna shi da yakan ga bai samun lada. Sheikh Bala Lau bai samun lada. Sheikh Kabir Gombe bai samun lada. Wa kuma wani suna kira mi Sheikh Aminu Daurawa, in shi mai tafi bai samun lada. Ka gani? Shi ma bai samun lada.
To shikenan, Allah ya ba su lada. Allah ya ba su lada.
Domin kaga ce dai me shi ka ce za ka je ne ka je hutawa, ka je ka shakata. Ka gane? Ba za ka tafi domin ka samu lada ba ne. Za ka je ka huta, a ci taliya, a yi fira-fira, amma ba lada. Ba lada, ba lada, domin wannan abin nan. To in ka je da ka ce kamar za ka da wannan niyyar nan, to ka fita ka samu way out. Amma in za ka da niyyar cewa kamar aikin lada ne, kagan dole ya kamata ya zama aikin ibada.
Ibada ne.
To wannan lokacin nan za masa maka wanga abin nan da ka zo manzo Allah ya taba yi shi, ka ce a'a. Sha ka tambaye ka abin da manzo Allah bai taba yi ba, bai ce a yi ba, ba yi kuma ya ce ya dace a yi ba, ya ke kiran shi? Shi ka ce sunan shi bid'a. Sha ka tambaye ka mai yin bid'a kuma na makoman shi? Shi Sheikh Bala Lau ce wuta, shi Sheikh Kabir Gombe ya ce wuta, shi Sheikh Amin Daura ya ce wuta, shi Sheikh Abdullah Gadon Kaya ya ce wuta. Amma she suka kuma ga suna cikin kujera gaba gaba sun ta zauna wurin nan. Ya za ka duba abin nan? Ka gan kamar hypocrisy kenan. Ka gani, munafuci ne first class. Sai sa duk wanda ya je wurin nan cikin su bai samu lada. Ce dai mai shi ya ce kamar ya yadda akwai bid'atul hasana. Ta wannan lokaci mai shi ya samu wani flexibility ya make case shi, ya argue abin da ya sa yake da wannan beliefs. Amma dai baka da wannan view, kana view kamar duka bata ne. Hey, Brother Ibrahim, ba lada. Ba mu magana ka ta ƙarshe, mu sallama, mu yi sallama da mutan duniya, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, magana ta ta ƙarshe shine shi wannan abu da za a yi, yi kyakkyawan niyya, wato duba abin da za a yi ne, wato shi Ƙur'ani ɗin. Idan har da niyya don cimma manufa mai kyawu ne, to za mu yi addu'a Allah ya kawo alkhairai, kuma Allah ya sa A yi wannan abun lafiya, a gama shi lafiya ɗin. Kuma masu adawa da wannan abun, akwai wasu dan menene ba a gayyaci maluman su ba ne cikin wannan tafiya ɗin, ko kuma dan ganin adawa da wannan al'amari ɗin shi yasa kawai suka fito. Yawa kishi ya musu yawa ne, ba a sa maluman su a cikin tafiyan ba. Amma inda maluman su ne, za su wanke al'amari ɗin, su kawo ayoyi da hadisai, su ma su gyara shi. To mu dai mu gyara zuciyarmu, da abin da za mu yi, mu yi dan Allah, kuma mu faɗa abu a yanda yake black and white. Brother Fuad. Shine magana ta ta ƙarshe. Na gode.
To kai Brother Ibrahim, ka tafi wannan taron ko?
Eh, Brother Fuad, wannan taro na inda karatun Qur'ani ne aka gayyace ni, zan ba da gudunmawa sosai. Zan yi karatu gwargwadon abin da Allah ya hore, Brother Fuad.
Yasa za ka je da niyan samun lada wurin kenan?
A sosai ma, bro, da duk da filin ƙwallo za a yi taron, amma abin da za a je taron dai Qur'ani za a yi, ba ƙwallon za a buga ba.
A filin ƙwallo, a filin ƙwallo za a yi taro?
A stadium ne Abuja, a Abuja Stadium za a yi wannan taro na mutane 60,000.
Kaga shi yasa na ce maka in wani ya zo wannan wurin ya je gefe yana kallon ƙwallo, da wanda za su zo su zauna nan ganna da suka yarda kamar kullu biɗa dalalin na, dukansu ba su da lada, domin dukansu sun zo suna yin biɗa. Dukansu.
Ni in je, Brother Fuad, a bani izu 1 ko izu 2 na karanta Ƙur'ani, a ce dukkan harafi na da lada 10, a ce mun bani da lada?
Eh mana, kana gan kaman kayi karanta Qur'ani. Ka san in mutum ya shiga cikin bayan gari ko bayan gida ya yi sallah, ya samu lada?
A babu, in dai bayan gida ya san bayan gida ya shiga kan babu, kuma ba wani laluri, sai dai da laluri.
To kama ka san abin da ya yi nan dai, sallah nan dai ya dace ka yi ko? Amma inda ka zo ka yi shi nan, ba ka samun lada.
kuma ya cikin najasa
Ka gane? Shi sa environment nan, foundation da za ka yi abu da fahimta. Amma yanzu ga in ma haukaci in ya zo yi sallah cikin kashi, ya samu lada?
To ai mahaukaci kan ma sallah ta tashi a kan shi dan ba hankali a kan shi.
Ah, ban ce wani wannan mahaukatan ba, wanda da rabi rabi hakan ga ya zo sa cikin kashin yayi sallah, ya samu lada. Amma yau ni da kai muka zo muka yi wannan sallah guda guda, ba mu samu lada yi. Ka fahimce ni?
Haka ne.
Shi yasa fahimta ne da inda wato intention ka yake, shi zai kawo batun ladan. Intention Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe, intention su ya fito kamar sun ce bidi'a duka bata ne kuma ya kai ka wuta. Sai gashi na kuma sun organize wani abin da yake abin yana da Manzala bai san da shi ba, kuma suka ce abin da Manzala bai san da shi ba duka in ka zo kai cikin addini, wai bidi'a ne ya kai ka ga wuta. Ka gane ko? Sai sa la in dai domin lada ne, Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Bala Lau su yi haƙuri, ranar nan dai ba su samun creditin ladan nan. Shi din aka kare su zo gida su yi wasu istighfar da sauransu, nafiloli da sauransu, wannan dai sun samu lada. Amma wannan nan dai
Ba komai, tunda a cikin taron da za su shirya akwai wanda za su samu lada, ba damuwa, su shirya taron, Brother Fuad, da za mu bibiyi taron kuma mu ci.
Kai ka tafi wurin nan, ban ce ba ka samu lada. Ba zan yin fada ba. Abin da yasa ba zan yin fada ba, kai ka yarda akwai bid'a mai kyau, kai matsayinka kenan. Ka gane ko? To, inda ka yarda da wannan, ka gan kai daban ne da Sheikh Bala Lau. Kai kasancewanka wurin nan bai zama munafunci, domin ka tun ka yarda kama akwai bid'a mai kyau. Amma ga kanan nan kana zaune nan, Brother Ibrahim, ka yarda akwai bid'a mai kyau, sai ga wani kuma ya yarda bid'a duka wuta ne, sai kuka gamu wurin nan. Kaga za ka ta cikin kanka man kana kallo, kana kamar sai kana gan kamar, hey, Sheikh Bala Lau ya zo, shi ma ya zo, Sheikh wani ya zo, kana mamaki cikin kanka ne, domin ka san position su, kana mamaki. Ka gane? Sai ta ga ana mamakin su ne domin position standing su. Amma suka change wannan standing na, ba wanda zai mamaki, ba wanda zai mamaki. Mun dawo, mun dawo kuma ranar nan kuma wanci taliya yasa mun duba taliyan nan na Najeriya ne ko za a kawo daga kasan waje ne. Kaga wasu kuma na nan sun ce ayi, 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 ayi domin su je su ci taliya. Shi yasa ko da abin ma bai dace ba, su dai a je a yi a ci taliya, ci nama, a sha lemu.
Daraja ne, darajan Qur'ani ne.
Cin lemu da shan wangan duka, shan lemu da cin naman duka.
Dan transport, da na mota haka dai ba wani matsala ai, brother.
Abin nan gaskiya taliyan ya yi daɗi, amma dai ba mu zuwa, ba mu zuwa, Brother Ibrahim, ba mu zuwa. Domin abin da ya sa ni kaga akwai wasu malaman suna make points, muna listen to points su, suna try to teach mutane saƙon nan da Allah ya ba manzan Allah ya kawo. To muna aunawa, last thing da muke so mu gani shine hypocrisy, shine munafurci cikin magana. Yana bar mutum ka lose respect. Kana magana ka sai ka abu bubu, wani yayi ka criticizing shi, wani yayi ka criticizing shi, amma sha wayi gari ka shi ka kana yi wannan abin nan, kai shi ka ce shi ai maka sassauci, dole ne mutane sun ce kamar kai hypocrite. Brother Ibrahim, bari mu tafi yanzu na kasu su mu ce muna mu mun zo muna haka, mu tafi mun dawo ba da jimawa ba mu ci gaba. Suna na Fuad Umar, muna dukan ku have a good night. Muna ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.